To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wannan shiri na musamman inda za mu tattauna da Alhaji Ibrahim Dan Azumi Gwarzo, shugaban tasarrufin filaye da tsare-tsare na jihar Kano kuma tsohon kwamishinan muhalli na jihar Kano, inda za mu tattauna kan batun faifan bidiyon da ake yaɗawa inda ake zargin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa karɓar rashawa daga hannun waɗansu mutane waɗanda ba a bayyana ko su wane ne ba. Da farko babban baƙo, sai kai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, Alhaji Ibrahim Dan Azumi Gwarzo, ga abubuwan da suke faruwa, musamman zargi da ake yi wa shi mai girma gwamnan jihar Kano kan karɓar rashawa da ake zargin yayi, har al'umma suke tunani ko kuma waɗansu mutane suke tunani da ya sauka ya bar kujera domin a samu damar yin bincike a kansa.
Na'am.
Shin ka kalli wancan faifan bidiyo kamar yadda muka tattauna kafin fara wannan shiri, me za ka iya cewa a kai?
Na'am. To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Bakar, gaskiya ne na kalli wannan faifan bidiyo kallo na tsanaki.
Na'am. Na'am.
Kuma ni dai ba ƙwararre ba ne ta fuskar haɗa fim.
Na'am.
Kuma ni ba lauya ba ne, saboda haka ba masanin shari'a ba ne.
Na'am. Na'am.
Amma tunda manazarci ne, ɗalibin nazari ne ni, gaskiya abin da na gani sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Siyasa ta kai mu wani irin yanayi ta yadda wasu suka ɗauke ta ƙatilan maƙatula.
Na'am.
Sun ɗauke ta ko a mutu ko a rai.
Na'am.
Kakar zaɓe ta zo 2019, mutane kowa ya wasa wuƙarsa ya sake shiri.
Na'am.
To mu abin da muka fahimta, wannan abin wata ajanda ce shiryayya, Malam Abubakar. Dama can da ita a ƙasa.
Na'am.
Lokaci ake jira. Kaga za ma kai mamaki, an rubuta kwanan watan da aka ɗau abun 2016.
Na'am.
Yanzu kana 2018, me ake yi shekara biyu sai yanzu aka fito da shi? Kaga yana da alaƙa da zaɓe.
Na'am.
Wasu ne suka yi ƙuduri, Abubakar, cewa sai sun kada gwamnatin nan.
Na'am.
Da ta APC, da ta Muhammadu Buhari, da ta Abdullahi Umar Ganduje, saboda wasu buƙatu nasu.
Na'am.
Kuma wannan ƙuduri, idan mutane ba su manta ba, akwai wani rukunin mutane da suka ce tun da safe suka ce za su naɗa ƙafa wando su dawo su karɓe in ba a yi musu daidai ba. Sun faɗa, kowa ya ji ko su waye. To mu abin da muka ɗauka, wannan ajanda ce daki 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 daki, tunda an yi kowa kowa irin ta siyasa kashi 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 kashi.
Na'am. Na'am.
To yanzu kusan kokowa ta ƙare, zaɓuka a jam'iyya, gwagwarmaya ta siyasa, abubuwa da iri iri wanda aka yi,
Na'am. Na'am. Irin ƙalubalen da aka ɗan fuskanta kenan.
irin ƙalubalen da aka fuskanta, wanda haka kurun wasu za su ɗaura zare, ko kana son faɗan ko ba ka son faɗan, sai an yi kokowar, sai an yi faɗan.
Na'am. Na'am.
Mu haɗu a Minjibir, mu haɗu a Hawan Daushe, mu haɗu a Kwanar Ɗangora, mu haɗu a Eagle Square, mu haɗu a garin Kankiya ta Katsina, mu haɗu a Sani Abacha Stadium, mu haɗu a majalisa, don sai da aka kai ƙarar shi ma majalisa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai da aka yi kokowa irin ta siyasa, Malam Abubakar, guda 12 ina lissafi.
Na'am.
Lokaci ne sa ba sai na bi su ba, amma ko yanzu kaga na faɗi wajen shida ko bakwai. To kokowa ta ƙarshe ita ce wadda Malam Ibrahim Shekarau, Allah ya mana arziki da shi, ya dawo jam'iyyar APC. Shi ma kaye ne irin na siyasa, tunda wasu sun so ya je wajensu.
Na'am.
Malam Ibrahim Shekarau kuma yana da nauyi a siyasa.
Na'am.
Kowa zai so ya mu'amala da shi a siyasa ta wannan zamanin, saboda matsayin da ya riƙe da ƙimarsa da martabarsa daidai gwargwado a cikin siyasa a al'umma.
Na'am.
To wannan shine cikamakon kaye na 12 ni a lissafi na.
Na'am.
To saura me? Saura ɓata suna.
Na'am.
Kowane zakara kukan gidansu yake, Malam Abubakar.
Na'am.
Wani sai ka ji haushi yake irin na kare, wani kukan saniya yake da sauransu. To wannan sai muka ji kukan gyare.
Na'am.
Ka san gyare ɗan mitsitsin ƙwaro ne, amma sai ƙara tsiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma da kayi motsi sai ya shiru saboda tsoron tsiya. In kuma ka sa ƙafa ka take shi, ko da takalmin ba na ƙarfe ba ne, ka gama da shi.
Na'am.
Magana ce cikin magana. To sai aka fito da wani faifai da na kalla da suna ana karɓar kuɗi.
Na'am.
Na farko, in aka ce kuɗi sai an tabbatar da na menene.
Na'am.
To ai kamar yadda aka yi bayani ko kuma ita jaridar da ta wallafa wancan al'amari ta ce kuɗi ne wanda 'yan kwangila suka bayar da nufin toshiyar baki ko kuma a ce rashawa domin su samu dama a ba su kwangiloli daga ita gwamnatin jihar Kano.
To wannan magana ta yi tsararo.
Na'am.
Iya nan bata wadatar ba.
Na'am.
Idan aka tashi ba da shaida, Malam Abubakar, a kowace irin kotu, a kowane gaban kwamitin bincike, sai shaidar ta gamsar ba tare da shakka ko kokwanto ko yaya ba.
Na'am.
Irin abin da ake cewa beyond reasonable doubt.
Na'am.
Sai shaidar ta tabbata haka. Saboda haka idan cikin bidiyon ne kuɗi kawai aka miƙa, sai dai in wani bidiyon zai fito da zai tabbatar da kuɗin nan na toshiyar baki ne.
Na'am.
Amma ni da kai abin da muka gani ba faɗi ko na me ba.
To a farkon shirin ka misali ko kuma a farkon magana ka kayi magana akan cewar wancan faifan bidiyo ko kuma abu ne da aka shirya shi kusan shekara 2, ganin yadda ka ce kwanakin shekarar da aka saka a jiki kusan shekarar 2016.
Ya sha shida.
Na'am. Gashi kuma sai yanzu aka fito da shi.
Na. Eh.
Shin yaya kuke zargin wancan al'amari ganin cewar kuma wanda ya wallafa wancan abun ɗan jarida ne?
To na farko ya ma ci zarafin aikin ku na jarida.
Mm.
Kamata ya kai kanka Abubakar kai Allah ya isa.
Mm.
Duk ɗan jaridar ƙasar nan kamata ya yi Allah ya isa. Ka san dalili?
Mm.
Kai in dai ka yi karatun jarida, ni ban yi ba.
Mm.
Ka san cewa akwai balance a report.
Na'am.
Ana balancing ko ba a yi?
Ana yi.
Idan aka zarge ni da na yi kaza, aka karɓi hujjoji, to sai an zo wajena an ce ga fa zargi an ce ka yi kaza, sai in ce haka ne ko ba haka ba ne, haka ake yi.
Mm.
An yi a wannan ba a yi ba. Shi sa 'yan jaridu ta hannun Shehu Yusuf Kura suka ce za su kai shi ƙara, na goyi baya. Na biyu, 'yan fim sun ce za su kai shi ƙara saboda su 'yan fim da suka kalla cewa suka yi wannan gangan ne, wannan cogen ma ba a iya ba.
Na'am.
Su da suke haɗa fim su jona can, su jona can, su jona can, su jona can, sun ga ma aibun wanda ya haɗa wannan bai iya ba. Dan da ƙwararre ne sai ya fi kyau, sai ya fi kusan gaskiya, sai an yi wahala kan a wanke shi, amma wanke wannan bai da wahala.
Wato shi wannan al'amari dai a taƙaice idan na fuskance ka kana so ka ce kamar ko shiri ne abun ba a yi shi ba.
Ya wuce shiri, ƙazaf sunansa. Ƙazafi kuma babban magana ce a kowace irin shari'a, ko shari'ar Bature ko shari'ar addinin Musulunci.
Mm.
Domin abu biyu ake yi a sadda zargi ya taso, ko ƙazafi irin wannan ya taso, ko da'awa irin wannan ta taso.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abu na farko, Malam Abubakar, a shahadatu lil mudda'i, shaida tana ga wanda ya ƙara. Abu na biyu, wal yaminu ala man ankara, rantsuwa tana ga wanda ya musu. Duk shari'a iyakarta kenan.
Na'am.
Ka ce an yi kaza, kawo shaida. Na ce ban yi ba, a kawo rantsuwa.
Na'am.
Ko duka biyun sai sun faru.
Na'am.
To da yake majalisar dokokin jihar Kano ta kafa kwamitin bincike, za mu ji, muna nan muna jira.
Mm.
Kuma Jafar Jafar da ya kitsa wannan kitimurmura ya ce zai zo, ya ce zai amsa gayyata inda za a ba shi kariya, kuma an tanaji kariyar.
Mm.
In Allah da ba abin da zai same shi, so muke zo ya bayar da shaida don mu ji abin da bai riga ya sa a cikin fim ɗin ba, tunda ya ce akwai saura, ko za mu ji.
To fayafayen
Amma an ce ya ce wai wani abin ba zai faɗa ba sai a kotu. Ni kuma abin da nake cewa, in dai ka amsa gayyatar majalisar dokokin jihar Kano, wadda dokan ma take yi gaba ɗayanta, ita kanta doka ce, to ya za ka amsa kiransu kuma ka amsa wata maganar ko tambayar kuma ka ƙi amsa wata?
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ba ka da kyakkyawan fata tare da su, in kana zaton ba za su yi maka adalci ba, tun farko ma kar ka amsa gayyatar.
Mm.
Amma ya za ka amsa wata tambayar ka ƙi amsa wata tambayar?
Na'am.
To abu na biyu, akwai wata Evidence Act da ake cewa mai lamba 128.
Na'am. Eh.
Evidence Act ɗin nan, Malam Abubakar, ita ce za ta tabbatar da kuɗin nan na me, don iya fim ɗin bai faɗi ko na me ba.
Na'am.
Shi ne ya faɗa da bakinsa, a ciki babu alamar cewa na abu kaza ne.
Na'am.
Tunda na ce da kai sai an yi beyond reasonable doubt. Abu na biyu, sai an tabbatar da adadinsu, tunda ana cewa dala miliyan 5.
Eh, gaba ɗaya ba?
Dala miliyan 5 gaba ɗaya. To idan rukuni na farko aka bayar, kamata a ce to wannan kaza ne, saura kaza.
Na'am. Na'am.
Ita wani shari'a fa ba wasa bace, wani ne yake kallon ta a wasa.
Ai da yake maganar cewar fayafayen bidiyon ma ba wai guda biyu da aka saki ba ne a duniya, kusan guda 15 ne, sannan kuma akwai guda tara waɗanda fuskar shi mai girma gwamna ta fito ra'an aini.
To me yasa a wannan bata fito ra'ayil aini ba? Tambayar farko kenan. Bai shirya ba kenan.
Wataƙila daga bayan da ya shirya. Malam Abubakar, bari in ƙarasa, bari in ƙarasa.
Wato wanda ya fita kenan bai fito ba? Na'am.
Sannan bayan haka sai an tantance, bayan an tantance adadin, sannan kuma kai ɗan jarida ne, yanzu wannan hirar za ka koma watakila ka yi editing, ka cire na cirewa, ka ƙara don ya yi tsari ya yi kyau.
Na'am. Na'am. Na'am.
A shaida ta laifi irin wannan ba a son irin wannan, amma shi bai ma sani ba. Saboda in ka ƙara wani abu, ka shigar da wani abu, zai shafi quality na shaidar. Yanzu a certificate ɗinka na makaranta ko na WAEC ko na NECO, za ka ga a ƙarƙashi an rubuta "Any alteration on this document rendered it invalid."
Na'am.
Wato duk wani gyara da aka yi ko ɗigo aka ɗiga a kan wannan certificate na biro, to ya zama ba karɓaɓɓe ba. To haka ma fa shaida take, ba ka zo ka ƙara ka rage a
To ka sani ko ya tanadi wanda bai ƙara komai ba domin ya gabatar a kotu ko kuma a gaban majalisar?
To sai mu bari sai mun gan shi, sai mu bari sai mun gan shi. In dai wanda na gani ne shi nake gaya maka, wasan kwaikwayo ne.
Mm.
Kai, abin da na gani ma sunansa hauka. Ka san dalili?
Mm.
Lokacin da yake bayarwa, mai bayarwa kowaye, kamar alama farar fata ne, akwai alama farar fata ne da shat, eh, da shi ne mai miƙowa, na ga hannunsa fari ne.
Na'am. Mm. Shi mai bayarwa kenan? Eh.
Ka san hannun kawai aka nuna shi kansa, wannan matsala ce.
Eh.
Saboda me ake gudu tun da an haska gwamna, shi mai bayarwa ba za a haska shi gaba ɗaya mu gani ba.
To ai da aka ce wai misali ko ɗauka aka yi dama da ko kuma abin ɗauka na tsaro.
To abin ɗauka na tsaro ya ba zai ɗauki duka ba? Kuma tsaron me? Tunda kai so kake ka tona wa wani asiri, ka faɗi wani abu, kar ka ji tsoron komai. Zato nake Jafar Jafar baya tsoron komai a yadda ake zatonsa, ba matsoraci ba ne.
Mm.
Me ke gudu? Ya fito da mutumin, domin sai mai bayarwa ya tabbata, sai mai karɓa ya tabbata. To mun ga mai karɓa, amma ya ba za mu ga mai bayarwa ba?
To kun yarda da mai karɓa kenan?
Kuma a mun ga mai karɓa, Ganduje.
Mm.
To ai sai mun ga mai bayarwar, sannan sai mu ga Ganduje ya ma taɓa ganin wannan mutumin, ko ba gaskiya ba? Magana muke ta gaskiya. To bari ka ji abubuwan da suka faru sanda ake ba da kuɗin.
Na'am.
Na kula da kyau tunda na kalla.
Tunda ka kalla.
Da Turanci ake rubutawa, amma da Hausa shi kuma mutumin yake saka muryarsa a cikin wannan wasan kwaikwayo, don ni wasan kwaikwayo na ɗauke shi.
Farar fatan ne yake magana da Hausa?
To kai ma kaga ka fito da wata magana.
A'a, ai misali da kace sunansa na farar fata ne.
Aha, to ai dai ni ne na ga farar fata ta yi Bafulatani ne, amma alamar kwara, alamar Bature, alamar Balarabe, wallahu alamu.
To, okay. Na'am.
To sai in an rubuta kuma sai ya magana da Hausa.
Mm.
Abin da ake rubuta da Turanci a jikin fim ɗin shine "I wonder if you won't mind standing up to collect."
Na'am.
Wai da Allah ranka da zan so ka tashi in baka ka karɓa. Gwamna zaka ga yawa ya tashi? Sai ya tashi zai karɓi kuɗin gwamna? Ko kai yanzu Malam Abubakar sai in ce ka tashi, ai ban maka ladabi ba, ban kyauta maka ba. Ko kai ɗin nan, ni da kai yadda na girme ka ɗin nan, ba daidai ba ne malam. Sannan ya biyu sai ce wai "They will be safer in your pocket." Wato za su fi kyau suna a jihunka.
Na'am.
Sai ka gaya mai a jihu zai saka? Kuma sai ka gaya mai kuɗi sun fi dacewa a jihu? Kai za ka gaya mai bagwari ne shi? In kai bagwari ne? Na uku sai ya ce "There are five bundles." Wato kuɗin bandir biyar ne, har ana kirgawa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, bandir biyar.
Na'am.
To kowane bandir waye san nawa ne a ciki?
Eh.
Idan me zaka mika ba a dunkule, kai ka yanke hukunci. Sannan na huɗu sai ya ce wai "These two, if you check, you will discover they are five bundle." Wai wayannan ma in ka ƙirga ka duba za ka ga bandir biyar ne. Sai kuma aka mika kuɗi a ɗaure, ba wanda ya san nawa ne kowane ɗauri. Ni ban gama sun yi kama da ɗauri biyar ba, wallahu alamu.
Na'am.
Magana ta huɗu a ta biyar sai ce "They are better in your pocket except if you want to separate them." Wai ya fi kyau suna a jihunka, sai dai in kana so ka rarraba su. Idan Allah, wani iri ne? Kuma sai aka barke da dariya a ciki. To Abubakar, dariyar ta yanin mu tambaya, a san da ya bashi a gaban shi ya dariyar, ko bayan ya dawo ɗaki ya ɗauki kwamfuta yana wasa da ita ya dariyar saboda aiki ya masa daɗi? Sannan shaida ta gaba, Malam Abubakar, ga waɗanda suka gani, sai aka sa sarewa a ciki, busa ta sarewa.
Na'am. Na'am. Mm.
A sannan ake busa sarewar, ko a ɗaki ya zo yana editing ya saka sarewa don abin ya daɗi, don wasan kwaikwayon ya kyau ya daɗin sha'awa? Sannan abu na ƙarshe, sai aka fito da wasu daloli a zube, ba a ɗaure ba, ba a bandir ba, kawai a zube.
Na'am. Waɗanda ya karɓa kenan?
To ai shine kai ma sai ka taya ni, suna cikin wanda aka ansa?
A'a, ni ai tambayar ka nake yi.
Yo ai ban sani ba, ni ba tambayar ka nake.
Ai ka ce ka kalla.
To ai na kalla, kai baka kalla ba? Sai aka hasko su kurin. To suna daga cikin kuɗin ko na kwalliya ne?
Wata Malam Abubakar, kullu zu ni'matin mahsud. Da abin da yake da abu ma'abocin ni'ima, abu ma'abocin ni'ima ana masa hasada. Mun ɗauka wannan irin wannan hasada ce. Idan har za a yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hasada, to waye kuma Ganduje? Idan za a yi wa Buhari hasada, waye Ganduje? An yi wa Ibrahim Shekarau, an mai girma sarkin Kano Alhaji Malam Muhammadu Sanusi,
Na'am.
an wa marigayi 'Yar'Adua, ba wanda ba a yi wa ba.
Na'am. To.
Yanzu misali, kwanan baya a hoto da aka sa bayan an dawo daga zaɓen Fatakwal na jam'iyyar PDP, jagoran Kwankwasiya, sai aka hasko shi yana kwance a asibiti ana ƙara mai ruwa, ruwan ma na jarka ne, a jarka yake ake jona mai a jiki.
Na'am.
Mai ta mutane ba su yarda da wannan ba? Kaga ba wanda ya yarda da wannan, dariya ake. To wannan ne za a yarda da shi saboda Ganduje ba a san shi?
To gashi kuma shi wanda ya bayyana wannan ko kuma editan wannan jarida ta Daily Nigerian ya bayyana cewar yana da hujjoji ƙwarara da zai iya tunkara kowane ne, sannan kuma ya shirya ya rantsuwa akan tabbaci da sahihancin wannan faifan bidiyo da ya fitar. Shin me za ka iya cewa game da haka?
Malam Abubakar, a da kyamara ba ta ƙarya, ana cewa kyamara never lie.
Na'am.
Amma a yanzu saboda ci gaban fasahar zamani ba wanda ya fi kyamara ƙarya. Shi sa ma a wasu ƙasashe, a wasu dokokin, a wasu kotunan amma hana karɓar shaidar kyamara.
Na'am. Na'am.
Ka dubi yadda suka wa Barack Obama, tsohon shugaban ƙasar Amurka. Aka ɗauki hotonsa, aka ɗauki muryarsa akan abin da bai ji ba bai gani ba, sai ka rantse da Allah shi ne. Yanzu masu shirya fim da suke fasarawa da Hausa, ba Hausa suke ji ba, tunda an hausantar da ita.
Na'am.
Fim da na Indiyawa ko sannu ba su sani ba.
Na'am.
To don me za mu yadda da wannan cogen?
Na'am. Na'am.
Kuma hujja ta gaba, kuɗi ne Malam Abubakar aka ce an ba da dala miliyan 5 ko?
Na'am. Na'am.
To idan ba ba da aikin da ya kai dala miliyan 50 ba, za a ba da dala miliyan 5 ba, domin dala miliyan 5 ita ce 10% na dala miliyan 50.
Na'am.
Da na buga kalkuleta sai na ga kuɗi na guga kuɗi, in ka canja dala ɗaya a kan naira 360, dala biliyan 18 kenan. Yaushe Ganduje ya ba da kwangilar dala biliyan 18 har aka kawo masa 10% na dala na naira biliyan 1.8? Domin dala miliyan 5 daidai take da naira biliyan 1 da miliyan 800. Dakata dai, babban aiki da Ganduje ya bayar a kurkusan nan da za mu iya tunawa shine gadar Dangi ta jikin Zoo Road, naira biliyan 4.5.
Wato na'am. Na'am.
Har aka riƙa surutu, kai wannan kuɗi sun yawa, kuɗi malala gashin tinkiya. To ashe sharri ma na tafe. Ita kanta gadar Murtala Muhammad da jagora ya fara bai karasa ba, kuɗin da aka karasa na kashi ta, duk da an yi abin da aka yi, da kaɗan ya zarce na gadar nan ta Dangi.
Na'am. Na'am.
To a ina aka ba da wannan aiki har ake zancen waɗannan kaso 10 na jimla kuɗaɗe? Domin dai jimla ake sai a ce to kaso 10, tunda an ce cin hanci a kwangila kashi 10% ne.
Na'am.
To kaga duk wannan abubuwa ne da in ya zo zai sha tambaya sai ya yi bayanin su. Daga ƙarshe fa Malam Abubakar, sai kuɗin wai aka riƙa zuba sa ambulan saboda wai aljihunsa ya cika.
Na'am.
Naira biliyan 10, naira biliyan 1 da miliyan 800, kwatankwacin dala miliyan 5, ta fi ƙarfin ambulan ɗin da aka ce an zuba su, ta fi ƙarfin ajiyu. Kuma ajihun na wando. Ha ba Malam Abubakar, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah.
Ai akwai wani wanda yake sawa ko aka ce kamar a babbar riga ne. Amma dai idan muka ɗauki wannan a bayananka da kai, misali ka ce gaba ɗaya ma kusan za a iya cewa idan na fuskance ka kusan ko kwangilar da aka yi ko kuma ayyukan da aka yi a gwamnatin jihar Kano bai ci a ce an ba da ba a yi aikin kuɗaɗen da za a ba da wannan 10% ko kuma kashi 10 na kuɗaɗen ayyukan da za a iya bayarwa ma a ce gwamnatin ta karɓa ba kenan.
To ai cewa suka yi kamar cin hanci ne na kwangila, karɓar cin hanci na aiki, sai an kwangila ake ba da cin hanci, kuma an ce 10% ake bayarwa.
Na'am. Na'am.
Wallahu alamu, ni ban sani ba.
Eh.
Wato Malam Abubakar, wannan jawabi da kaji ina yi da wanda ne a kafafen yaɗa labaru, wallahi saboda masoya kawai muka yi, ba dan maki ba, saboda shi maki ba zai yadda ba.
Na'am.
Amma masoya da suka damu, masu ƙaunar Allah da suka damu, masu kishin Najeriya da jihar Kano da Muhammadu Buhari da Abdullahi Umar Ganduje da suka damu, suna ta mana tambaya, dan su muke wannan magana.
Na'am. Na'am.
Da ba da haka sai in ce da kai, if a donkey kicks you and you kick back, You are both donkeys.
Na'am.
In jaki ya harbe ka, ka harbe shi, ku duka kun zama jakuna. Da yadda ya wannan harbin, wala da sai a shiru.
Na'am.
Kuma ina roƙon gwamna da kada ya magana. Wannan magana ba tasa bace, don ba abin da zai gaya musu.
Na'am. Gashi ka yi magana akan shi kansa mai girma gwamna da kada ya yi magana, alhalin kuma shi ake zargi. Kana tunanin haka zai yiwu?
Eh. Eh.
Idan an je kotu misali ba tare da ya tura lauyoyi daga ɓangarensa ba kenan, tunda in ya tura lauyoyi fa kaga za su yi magana ne kusan da yawunsa.
To shi da kai ya ce komai. Saboda kuma in na ce kai ya ce komai, wato kada ya nemi wata magana ta wata wai kare kai ko wani mai da raddi ko wani mai, misali yanzu ana cewa gwamna ai tunda bincike ake sai ka sauka, an ƙi a sauka din.
Na'am.
A sauka a je gidan wa? A
A wai ai da suke ce kamar ko doka ce ta ba da damar hakan domin a samu.
babu doka da ta ce haka.
Eh, ai wai kamar na'am.
Saurara ka ji. Babachir David, tsohon sakataren gwamnati, ya sauka. Lawal Daura, tsohon babban daraktan tsaro, ya sauka.
Na'am.
Ministar kuɗi Kemi Adeosun ta sauka. Ruwan nan ba matsala, naɗa su akai, amma zaɓaɓɓe ba haka ake ba.
Na'am.
Da irin wannan sharrin ya faɗa wa sifika a yanzu, Kabiru Rurum.
Na'am. Na'am.
Ai sauka ya daga kujerar sifika, ba majalisa ya bari ba. Sai kuma gwamna ya bar kujerar gwamna saboda wasu sun ce dama sai sun ture shi. To ku zo ku ture shi da ƙarfi, ba inda za shi. Ai bincike ake. Malam Abubakar, ya mutum zai yi zargi kuma ya yi hukunci a lokaci guda? Ka yi alƙali, ka yi yari, ka yi mai ƙara, ka yi shari'a.
Na'am.
Ai sai an bincika, sai kotu ta tabbatar.
Na'am. Na'am.
Kotu ce za ta tabbatar da wannan ko majalisa, kuma ga sunan suna aikin su.
Na'am.
Ai ba haka ake ba. Ina za a je?
To a bayananka misali ka ce akwai waɗanda kuke zargi an ba su koda wajen miliyan 300 domin su aikata wannan aiki.
An ƙi a je ko ina.
Su wane ne waɗannan mutane?
Waɗanda suka yi.
A su wane ne wai ake?
Na ce wanda suka yi.
To ta yaya kuka samu wancan bayani?
A'a, shi ai duk wannan zancen da muke taya muka same su.
A'a.
Menene zai bari ka ji. Ko haka ne ko ba haka ba ne, ai kuɗi ne dai suka canja hannu.
Na'am.
Wani ne ba da kwangila ko suka ba da kwangila aka yi musu. Muku abin da muke cewa, wani ɗan fim cewa da ni wannan gidogar wannan fa dan shi kansa 419 ne a karɓi kuɗi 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 kamar wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Cewa ko a 500,000 zai iya jone-jonen da suka fi wannan kyau kuma masu alamar karɓuwa.
Na'am.
Abin da nake so in nuna, saboda Allah bai ba da sa'a ba, sai aka jagwalgwala abin aka lalata shi.
Na'am. Na'am.
Ah, yanzu wayannan tambayoyin da ne maka, da su dariyar da aka yi, da su usur da sarewa da aka busa, da duk wani abu dai, idan kana neman shaida raw, ka san wanda ake cewa raw data, ita za a kawo.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba shi da ya ɗauka shi zai editing ya tace ya ƙara busa sarewa ya to an je kotun ne shi mai ai kaga kotun mutane ya kai mu.
Wannan shaida ai sai a kotu ko? Amma za a
Ah, kotun mutane kai shi sa mu muke wannan.
to yanzu kusan dai tun daga na'am, to tun daga lokaci na hararen mu a ƙarshe ga ka ga al'ummar jihar Kano baya ga wannan bayani da kai musu, musamman ma'aikata da ake tunanin kuma za su tsunduma yajin aiki nan ba da daɗewa ba.
Da sai bari sai ya tafi kotun. Na'am.
Menene saƙonka gare su?
Ina roƙon ma'aikatan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Minjibir da su dubi Allah, su dubi ƙasar, su zama masu kishi kamar yadda aka san su.
Na'am. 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 Na'am.
Ma'aikatan Kano, Malam Abubakar, suna da ƙima.
Na'am.
Ma'aikata ma gaba ɗaya suna da ƙima a ƙasar nan.
Na'am.
Kuma in suka kira yajin aiki suna samun goyon bayan al'umma saboda zaton dan ƙasa suke yi.
Na'am. Na'am.
Amma yawan yajin aiki a ƙasar nan ya sa yanzu an fara tunanin fa ba dan ƙasa suke ba, ba dan kishin ƙasa suke ba, wataƙila dan kansu suke.
Na'am.
Shi sa zaka ji dalilai da yawa da ake bayarwa na yajin aiki suna da alaƙa da ko albashi ko allowance.
Na'am.
Sun nemi ƙarin albashi mafi ƙaranci daga naira 18,000, Malam Abubakar, sun koma 24,000.
Na'am.
Su karɓa da haƙuri su gode Allah saboda sun samu nasara, ba sai yanda suke so ba tunda an ƙara musu.
Tunda an ƙara musu?
Na biyu, mai girma gwamna dama shi ya fara cewa ko nawa gwamnati ta yanke zai biya a matsayin mafi ƙarancin albashi, da kunne na na ji a ranar ma'aikata da aka yi kwanan baya.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kuma ga goma ta arziki da yake musu. Ban yi tsammani a Najeriya akwai ma'aikacin da yake jin daɗi kamar ma'aikacin jihar Kano ba. Kaga ya aiwatar musu da promotion ɗinsu wanda shekara 10 aka dakatar, haka kurin wani ya dakatar, ya ce zai biya kuma ya biya. Kowa yanzu ana biyan sa daidai da abin da offer ɗinsa ta nuna, promotion ɗinsa ya nuna, wanda da ba haka ba ne.
Na'am.
Mai 30,000 ya koma wajen 70,000. Alhamdulillah, sai a gode Allah, albarka ake nema. Na biyu, ya dawo musu da abin da ake cewa yearly increment, wato ƙari na shekara-shekara.
Na'am. Na'am.
Sannan ake ba su rancen kuɗaɗe, da na rancen sayan mota, da na rancen sayan gidaje ko gina gidaje a ma'aikatar kuɗi ta jiha.
Na'am. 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 Na'am.
Da ma'aikatar ilimin firamare. Duk wannan, Malam Abubakar, Gwamna Ganduje yana yi ne dan in hali yayi su saka masa tsakani da Allah.
Na'am. Na'am.
Kuma hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, kuma jaza'u sayyi'ati sayyi'atun mislaha. Bawan Allah nan ba sai a lahira za su rama masa ba, a duniya ya kamata su rama mai. Kuma a irin wannan ne a kira yajin aiki su ce kai, mu muna jin kunya, ana barin halar dan kunya, bawan Allah nan ya mana komai, ba za mu yi yajin aiki ba, ba abin da zai same su. Jihar Borno da aka kira yajin aiki kwanan baya ba su shiga ba.
Na'am.
Wani ma ya rawa bare dan makiɗi a Borno ma, ko rabin rabin ma'aikatan Borno ba su samu abin da ma'aikatan Kano suke samu ta alheri daga wajen gwamna ba wallahi. Dan Allah dan Annabi su riƙe kima su da girman su, dan kada talakawa su fushi da ma'aikata su dawo daga rakiyar su.
Na'am.
Idan suka dawo daga rakiyar su, to fa an shiga uku, domin za su kira yajin aiki ya ki tasiri.
Na'am.
Domin ma'aikata na gwamnati da ita kanta gwamnatin da kowa dan talaka yake wannan abu. Idan ba talaka ba ma'aikacin gwamnati, in ba talaka ba gwamna, ba dan majalisa, ba shugaban kasa, ba dan majalisa, ba kowa. So su kuma talakawa su ne suke shan wahala. Maganan nan a wasu lokuta da yawa, Malam Abubakar, ba ƙarin albashi ne kawai ba, albarka abin ake nema.
Na'am.
Babu hujja a ƙara albashi ya koma 100,000 ma misali, sannan kuma shinkafa ta koma 40,000.
Na'am.
Ba dai ka gani? Saboda haka kada ƙarin ya tada farashin kaya.
Na'am.
Shi sa gwamnati ta kafa wato kwamiti mai ƙarfi da ya ƙunshi masu ruwa da tsaki a harkar, don a kalli tattalin arzikin gaba ɗaya, don a kalli nawa aka yi ƙari ba zai tada farashin kaya ba, nawa ne in aka yi ƙari zai yi amfani, nawa ne in aka yi ƙarin zai yiwu a biya a zahiri ba a takarda ba, ba a baki ba.
Na'am.
Shi sa nake roƙonsu da idan Allah ya kai mu wannan gargaɗi da aka ce an bayar, mu ji kwamarar Minjibir ya ce banda ma'aikatan Kano.
Na'am. Na'am.
Wallahi in suka yi haka za su burge kowa, Allah ma zai gode musu, mu ma za mu gode musu, kowa zai gode musu, kuma sun yi dattako.
To, na'am.
Don jaza'u sayyi'ati sayyi'atu misla hal jaza'u al-ihsan illa al-ihsan.
A sai ka fassara tunda ta Hausa ce.
Abun alheri alheri ke haifarwa, mugunta mugunta take haifarwa.
Na'am. Na'am.
Wanda da ya kyautata maka ka kyautata masa.
To, masha Allah. To, duba ga lokaci da ya riske mu, sai kai sallama da masu kallon mu zuwa nan gaba idan hali yayi, in mun buƙaci hira da kai, da fatan za ka amsa mana.
Shine. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai wani hadisi da manzon Allah ke cewa wan inistaba unnasu ala an yarurruka lan yarurruka illa bi shay'in qad kataballahu laka. Idan mutane duka za su taru don su cutar da kai, ba za su cutar da kai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Wa inistaba unnasu ala an yanfa'uka lan yanfa'uka illa bi shay'in qad kataballahu laka. Da mutane kuma za su taru duka don su amfana maka wani abu, ba su amfana maka da komai sai abin da Allah ya rubuta maka.
Na'am. Na'am.
Wannan abun magana nake akan Ganduje, hasada ba za ta ci da shi baya ba, hasada taki ce gaban ma za ta ci da shi, ƙara farin jini yake yi. Kuma muna kira da ma'aikata da kowa da kowa a cigaba da ba da haɗin kai, gwamna kuma ya cigaba da aikin alheri, dan duk wayannan ayyuka da aka tsaro aka gangaro da su daga sama har ƙasa, a samu 2019 aka sake zaɓen APC, aka zaɓi Muhammadu Buhari, aka zaɓi Abdullahi Umar Ganduje, a ƙarasa su su tabbata, Najeriya ta zauna lafiya, jihar Kano ta zauna lafiya.
Na'am.
Assalamu alaikum.
To masu kallon mu, tattaunawa kenan da kuka saurara ko kuma kuka kalla da Alhaji Ibrahim Ɗan Azumi Gwarzo, shugaban tasarrufin filaye da tsare-tsare na jihar Kano, inda ya yi batutuwa da dama musamman al'amari da yake yawo a wannan lokaci, batu na zargi na karɓar rashawa wanda ake wa shi mai girma gwamnan jihar Kano Dr.
Da saƙo domin su gana da ku talakawa. E mana haka. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Abdullahi Umar Ganduje. Za ku iya kallon wannan shiri kai tsaye a tashar mu ta YouTube da sunan Mujallar Matashiya.
Shi arziki Allahu ne ke rabawa ga wanda ya so, wallahi ba mai hanawa.
Sannan za ku iya lalubar mu a yanar gizo a www.mujallarmatashiya.com.ng. Haka kuma za ku iya karanta wannan hira kai tsaye a mujallar da muke fitarwa a kowanne farkon wata, a wadda take zagaya jihohi 18 na arewacin ƙasar nan.
Idan kai kuɗi kai wani sai kai kulawa, ka fidda zakka haƙinta sai kai fitarwa, ka gane talaka Allahu shi ya riƙewa.
A madadin shi bakon namu da da sauran abokan aiki waɗanda suka ɗau hoto, Ahmad Haisam Bukhari da Idris Ya'u Yahuza, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Hannunka ba za ya riɓe ka so ai cirewa. Kukan kurciya jawabi sai kai tunawa. Mun riƙe Allah kai karkace kai iyawa. Mujallar Matashiya ce ta zo ba faɗa ba, fatan mu dai ayi gaskiya gun talakawa.